Wallahi na ce in ba mu haɗa kanmu ba, sai an yi mu gida gida, za a bi mu gida gida ana kamawa ana kashi.
Your Excellency Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, ƙungiyar ACF ta gudanar da wani gagarumin taro, amma kuma abin mamaki shine ba a ga irin ku a wurin ba, waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban arewacin Najeriya. Shin me yasa ba ku je wannan taro ba?
Imam Bashir, gaskiya ban samu gayyata ba, kuma ko na samu gayyata, tsakanin da Allah ba dan je ba.
Saboda me?
Dalili da ACF da ni sani ta da ba ita bace yanzu. ACF da muka kafa ta, mun kafa ta don mu haɗa kan mutanen arewa gaba ɗaya, da musulmi na arewa da kiristocin arewa da kowane mutum ɗan arewa ne. Muna son mu zama arewa arewa baki ɗaya, shine mafarkacin kafa ACF, mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan mun fara ɗauko wannan matakin zamaninmu, kuma alhamdulillahi da sarakunanmu da malamanmu, kowace irin ɗariƙa, da kiristocinmu da ƙabilunmu, duk uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma daga baya abubuwa suka lalace.
Me kake nufi da lalacewa?
Wace kawunan mu, ba mu tare yau. Duk faɗin arewa ba wani wanda zai iya bugun gaba a ce shi ne shugaba, shi magana a saurare shi, ko malami ne ko basarake ne. Ƙungiyoyi kala-kala, ya wannan ƙungiya daban, wannan ƙungiya daban, ta musulmi daban, ta kiristoci daban, wanda ke matsayar ana son a ce ko ACF na aiki ta ya tabbatin zuwa wajen wasu gaishe-gaishe ko zuwa wani abu. Abinda aikin ACF tun da muka kira ta a lokacin da gwamnonin arewa da 'yan majalisar tarayya da sanatoci na dattijai, duk uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, gaba ɗaya muke magana, duk abin da mu gaba ɗaya muke magana shi. Amma yau ba haka ba. Saboda haka duk wanda ke son magana, in dai tsakani da Allah ake yi, a ce ana son a ciyo ko an so hakkin arewa, wannan mataki da aka ɗauko wallahi ba mataki ba ne. Mataki guda zai cece mu, ya kasance mun ceci arewa, shi ne kasance mun haɗu uwa ɗaya uba ɗaya. Aƙalla kashi 70 ko 80 cikin 100 na siyasa duk za mu shiga kasancewa arewa tana aƙalla wuri guda kashi 70 ko cikin 80. Matsayin muka haɗa kanmu a arewacin nan, ba mu da wani abu wanda muke takama da shi wanda ya ce wannan harkar siyasa. To ta duk mun wace kan kowa daban. Saboda haka kamar da na taɓa faɗa, ai na yi takarda yau shekara 22 da suka wuce, sadda za a ƙaddamar da wannan ƙungiya, aka sa ni wakilci gwamnoni magana akan maganar arewa, wanda yake na ce to ba za a yi arewa ta ci gaba sai mu haɗa kawo. Alhamdulillahi na gabatar takarda, kuma arewa gaba ɗaya, duk wani sarki ɗan arewa, duk wani shugaban ƙasa ɗan arewa, nan da ni tashi na karanta ta gaba ɗaya, aka bani standing ovation, an ka ce wani takarda ita ce aikin da takarda da arewa da ta yi aiki da ita, ba ma sai an wata takarda ba. Duk abin da za a yi a haɗa kan arewa na cikin takardar ga da shawarwari da abin za a yi ana nan, sunan matakardar The Way Forward na arewa, ajandan mu ta arewa. Amma an watsar, Malam Bashir. Saboda haka ni na ga arewa za ta ci gaba da faɗawa rami kullum kullum, ban ga wani zai zakuwa ce hishe ta ba in ba mun koma da muke ɗin nan ba. Yanzu gashi ana kama, rashin tsaro ya dame mu. Ka taɓa an ce musulmi ake kama? Ka taɓa an ce kabila ake kama? Da kiristan arewa da musulmin arewa da kabila arewa, ko aka samu kama aka. Saboda haka duk abin da cimma abu guda muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ko dai mu san da haka, mu ga mu junan mu gaskiya, mu haɗa kan mu ce cikan mu. Amma wallahi Malam Bashir, matsayar muka rawace siyasa daban-daban daban, wallahi an ci da yaƙi, kuma sai abin da Allah yi.
A wajen wannan taro da aka yi, shi shugaban taron Alhaji Bashir Dalhatu ya nemi gafaran 'yan arewacin Najeriya, ya ce sun gaza matsayinsu na shugabanni waɗanda suka halarci wannan taro. Suna neman gafara kuma a sake ba su dama, yanzu za su tunkari matsalolin arewa. Baka ganin yana da kyau a ba su dama?
Dama mu za a ba su. An Malam Bashir, ni yanzu abin da nake so sai ni yanzu yara matasa su zo mu musu jagoranci na haɗa kawunan su. Kuskuren da wani zai zo ko ya ce ya yi laifi, a yi mai gafara, ba ko taso ba lokacin na tafiya mu ba mu da wannan lokacin, amma mu fara training ɗin yaran mu su san ciwon kansu, su gane musulmin arewa, kiristan arewa, kabila arewa, da bahaushe da bafulatani da tibi da kowa da kowa da arewa, wata kowace kabila ta zan guda. Mu yi ƙoƙari mu haɗa zumuncin yara matasa su so cikansu. Amma wallahi mu duk abin da za mu gaya mutane ƙarya ne, ba abin da za mu wa mutane. In dai mu zo mu jagoranci ga samari matasa, mu gwada musu danjar da a bisa kansu ko a bisa kansu ba ta bace ta su ce, su haɗa kansu, su so juna, su so ƴan uwan ƴan uwa, ƴan a sau ƴan uwa, a haɗa kai mu ci gaba.
Amma duk wanda fiso iri na ya ce wai zai zo a mai gafara abin da a'a, in dai ana son a yi gaskiya, to mu ba yara karantarwar tarbiyyar abin da ci da arewa gaba.
Wato baka gamsu da nadama da neman gafarar da waɗannan shugabanni suka yi ba.
To wani mataki an ka ɗauko? Na tabbatar ce maka ba wani matakin da za a ɗauko yanzu wanda a gyara arewa. Mu dai nan yan shekarun masu shekarun mu, sai dai abu a mai da abin wani tatsuniya, a kai ziyara ga wannan gobe, a kai ziyara ga wannan gobe, wadda ba ta hishe mu. Yaran ga mun canya namu haƙƙi, mun canya nasu, kamata mu taimake su ko da da shawarwari ta rage mana ya za su yi su haɗa kansu su ceto kansu. Amma na gaya maka, mu yanzu a ce kullum mu za mu jagoranci, za mu jagoranci, wallahi ba za mu tafi ko ina ba. A ba yara masu sabon jini, mu haɗu da su, mu jawo da baya, mu sa su gaba su ceci kansu. Mu kuma gafar da muke nema da jama'a shine mu ƙara jawo yara matasa, mu ba su training ne za a yi su ci gaba da arewa, don na san ta mu ta ƙare.
To amma idan ba ku haɗa kanku ba, ta ya za ku janyo matasan ku sa su a gaba?
Ai shi nake ga maka. Dole ba za a yi wani abu ya tashi ko a bi shi ba tare da sun taso ba. Kamar nake ga maka, ni dai a siyasance ban da buƙatar komai, amma a koyaushe in dai magana arewa ce, gaba gaba nake cikin ta. Kuma insha Allah Bashir, ka bari za ka gani, mu za mu ƙoƙarin mu ga mun fito da ƙungiyar za ta ce samari ta haɗa kawunan su na abin. Amma matsayar aka ce mu ne kullum gobe gobe, Malam Bashir, ba inda ka mun haɗuwa da ka muna haɗuwa, mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu, abin ya kasa. Da ana son haɗu, takardar nan da na rubuta shekara 22 da an bita da mu kawo inda ake ciki ba. Wallahi na ce in ba mu haɗa kanmu ba sai an yi mu gida gida. Takardar littafin nan na nan, duk abin da na faɗa shekara 22 shine ke aukuwa. Za a bi mu gida gida ana kamawa ana kashi. Ni ban sani ba, amma ka gani da na hangi wa ga matsayin ba mu yi ba gaidai a duk abin da haɗa takardar nan duk wanda ke so sai ɗin ma akwai su nan dubbai, su je su karanta su ga abin da ya kamata arewa ta ci gaba. Amma mu zo mu ce za a ci gaba, za a gyara, kullum a furoje za a yi, kullum sai an ce an tuba, an tuba. To su yaran su ko tuba za ta irin tuba Buhari ce, a musu hankuri, a musu hankuri, a kullum Buhari ce ai hankuri, ai hankuri, har ya kare da abin hana hankurin da an kai ba. To ko yanzu an ka ce ai ta tuba, ana tuba, ana tuba, a'a. Ni nawa sha'awa shine yaran nan samari ɗin nan suna da ilimin su, suna da hikimar su, suna da hankalin su, da yanzu jagoranci mu sa su gaba, mu kuma muna gyara tafiyar su. Wannan shine kai abin da aka gaba gare mu. Kuma insha Allahu da yadda Ubangiji, in ba na mataki muka ɗauka ba, wallahi ba inda za mu kai arewa sai dai lalacewar ta. Saboda cikin mu kowa na abubuwan duniya sun shiga cikin zukatanmu, ba wanda za shi magana akan wani sai dai shi magana kai ne ko akan ɗiya ne. Wannan abubuwa yanzu kuma lokaci ya ƙare da ya kasance ana kallon mu, yaran nan na kallon mu, duk abin da muke hankalin su zai dawo gare mu. Sai mu yi hattara mu ga cewa mun cece su, mun cece kanmu.
Wato idan mun fahimce ka, kama akwai wani shiri da kuke saɓanin wannan taro na arewa.
A to na arewa, to abin da ke ga maka, mun fi shekara 22 mun ƙirƙirar wannan, ba abin da an kai. Bayan saɗin mu mun ƙare yan gwamnonin shekara sa'ayin mu na tun 99 tara zuwa 2007, bayan taimako ya lalace, amma zamanin muna nan ai kowa sa akwai ACF.
Wato ta riga ta kawo ta, sai dai wani sabo.
A sai dai wani sabo. Da ai in ka dibi yanzu akwai ACF, akwai Northern Elders, akwai ƙungiyoyi ƙungiyoyi ga sun na arewa. To da wa za a tafiya? Su yaran ga za su shiga ACF, za su shiga ko Northern Elders ko wani sabon movement da na haito yanzu. To ana yawo da hankalin mutane.
To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga 'yan arewa?
Saƙo na ga 'yan arewa cewa wallahi wallahi lokaci ya yi wanda ya kamata mu faɗa mu kanmu gaskiya. Da Kiristan arewa da musulmin arewa da kowace kabila ta arewa, mu zan tabbatar cewa arewa arewa ce, kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunan mu. Zamani na siyasa ya hito, duk ba ka neman hakkin ka sai kana da siyasa, kuma ba siyasar gwamnati da zan taka ba wani zai iya mulkin Najeriya in arewa na arewa ba da mutanen arewa ba. Saboda haka maganin mu shine kawai yin siyasa ta to mu kwari mu ban ciya 100% ko da kashi 70 80 ya zan gida guda muke. Wannan shine nake kira ga 'yan arewa, mu so junanmu, mu haɗa kawunan mu, mu ceci 'ya'yanmu da jikokinmu, ko kuma su kama na Allah isa har zuwa kabarinmu.
Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode, Malam Bashir.